A lokacin da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma suka yanke shawara kan ranar da za su aika dakarunsu zuwa Nijar bayan taron kwana 2 da suka yi a nan birnin Accra, ƙasar Ghana ne, shugaban jam'iyyar adawa ta GUM mai suna Reverend Christian Kwabena Andrews ya yi barazanar aiwatar da zanga-zanga idan har gwamnatin Ghana ta baiwa ECOWAS dakaru domin a yaki Nijar. Reverend Christian Kwabena Andrews, wanda aka fi sani da Osofo Kyiri Abosom, ya yi wannan kalaman ne a taron manema labarai a nan birnin Accra kamar haka.
We are here to advise and propose and sign a strong admonition to our president.
Mun zo nan ne don ba da shawara da kuma sanya hannu kan wannan takardan dangane da shugaban ƙasarmu na Ghana, Nana Akufo-Addo, kan cewa kada ya biye wa ECOWAS ya tura sojojin Ghana zuwa Nijar. Ba za mu goyi bayansa ba a matsayinmu na 'yan ƙasar Ghana. Ina shaidawa Akufo-Addo da duk wani ɗan ƙasar Ghana cewa mu nisanci wannan shawara mara amfani da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka na tura sojojinmu zuwa Nijar. Babu wanda ya isa ya yi caca da rayukan sojojinmu. Kuma idan shugaban ƙasa ya ƙi sauraron mu sai wani abu ya faru, to mu 'yan jam'iyyar GUM za mu fara zanga-zangar nuna ƙyama ga shugaban ƙasa da gwamnatinsa.
A gefe ɗaya kuma, shugaban babban jam'iyyar adawa a Ghana, wato NDC, John Asiedu Nketia, ya gargaɗi shugaban ƙasar Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo game da tura sojojin Ghana zuwa Nijar, wadda take fama da juyin mulki a halin da ake ciki, inda yake cewa:
Zan gaya wa shugaban Ghana Nana Akufo-Addo da duk mutanen Ghana su kula kada a ɗauki rayuwar 'yan uwanmu sojoji a yi wasa da shi kamar caca akan wannan matakin da yake ba shi da amfani kwata-kwata.
Sai kuma mafi yawancin mutanen Ghana ba su ra'ayin aika sojoji domin a yaki Nijar.
Ni mai magana Suleiman Sharif Idris, magajin rafi na mai martaba sarkin zangon Kumashi. Mu dai a nan Ghana ba mu yi ra'ayi da wannan ba a yau, ba mu yi ra'ayi da shi gobe ba, kuma ba mu kira a je a yi wannan. Saboda me? Akwai talakawa da dama cikin garin nan da ba su san ma abin da ke gudana ba.
Sunana Hafiz Lare, ni na gan babu mai kyau ba ne because mu duka cin gaba muke nema. Yan Niger su sun ji daɗi kaman sojoji suna sun hau kan mulki. Ga mu nan mu muna gane muna ta fama da economy mu da abubuwan da mutane mu ba fita ba kyau. Ba mu dokan sojoji mu mu jara mu namu da muke yi nan.
Sunana Muhammad Mahfuz Bashir. To ni dai gaskiya ba mu goyi ra'ayin gwamnati da zai kai dakarun Ghana su je Nijar sai su faɗa ba. In ka duba gashi Ghana nan muna cikin wahala, ana kuɗin kaya nan na ta karuwa, muna nan muna ta wahala. Wannan ne gwamnati ya kamata ya sa hankalin shi kai.
Malam Adib Saani, masanin tsaro da sharhi akan al'amuran siyasan ƙasa da ƙasa, ya ce duba da matsalolin taɓarɓarewar tattalin arziki da matsalolin tsaro da suka addabi ƙasashen yammacin Afirka, babu wani yaki da zai iya faruwa.
So diplomatic way nan, wato a yi magana shi ya fi. Currently General Abdul Salam Abubakar shi ke gaba and sojojin sun faɗi abin da suke so, shi kuma ya faɗi abin da yake so. Amma wannan duka na cikin maganan nan, so is about abin da Turawa ke ce bargaining. Amma yaki ba abin da zai iya tanye mu bane because akwai implications da yawa batun Mali da Burkina Faso da suka faɗi kamar sojoji suka shiga Niger da ECOWAS na da fada kenan. Kuma Chad sun faɗi kamar su ba su so su shiga da sojojinsu ba. Kuma ga economic issues, currently Nigeria masu talauci ya fi kowane gari a duniya duka, debt stock in Nigeria over $100 billion. Ga challenges in Boko Haram, Islamic State West Africa Province, ga Ghana kuma batun Bawku, waɗanga duka a fita shanin shi a je ya daga Niger da ya yi wuya.
Hawa Abdulkarim Yankwaniya, muryar Amurka daga Accra, Ghana.
An ɗaure tsohon Firaministan Thailand Thaksin Shinawatra a gidan yari jim kaɗan da isa ƙasar bayan shafe shekara 15 yana neman mafaka. Mutane da dama sun yi imanin cewa ya ƙulla yarjejeniyar ne da mahukunta kan cewa zai shafe abin da bai wuce shekara guda ba kacal a gidan yari.
The new Prime Minister, his party, Pheu Thai, is much better known.
Wakilin BBC ya ce jam'iyyar sabon Firaministan ƙasar na ganin ita ce jagorar siyasar ƙasar, yayin da yake kuma ikirarin cewa shine jigon dimokuraɗiyyar ƙasar. Hukumomin Girka sun ce mutane takwas da ake kyautata zaton 'yan cirani ne wutar daji ta kashe a arewa maso gabashin Girka. An samu gawarsa a dajin Dadiya da ke kusa da iyakar ƙasar da Turkiyya. Yanzu haka ana ƙoƙarin tantance su. Yawancin 'yan ciranin na ƙetarawa ta yankin. Wutar dajin na ci gaba da ƙamari tun ranar Asabar. Masu kashe gobara na fama da kashe gobara.
Domin ƙoƙarin shawo kan gobarar dajin a Girka. Sun kuma yi gargaɗin wutar za ta ci gaba da ruruwa saboda yanayin da ake fuskanta a yankin. Sojojin Pakistan na ci gaba da ƙoƙarin kuɓutar da yara bakwai 'yan makaranta da malamin su da suka makale a cikin motar da suke ciki da ke tafiya bisa wayar wuta a lardin Khyber Pakhtunkhwa. Tun da safiyar yau ne motar ta makale a sama yayin da kusan ƙasan su ne teku. An yi ta amfani da jirage masu tashin angulu wajen ganin an ceto su, sai dai lamarin ya yi gagar kundila. Yaran na hanyar su ne ta zuwa makaranta.
It is going to take some time, and they are affected also by wind conditions. So
Wakiliyar BBC ta ce aikin ceton zai ɗauki lokaci saboda iska mai ƙarfi da ake yi a yankin na kawo cikas ga aikin ceton. Rahotanni na cewa masu ceton na ƙoƙarin amfani da ragar ceto. To, labaran duniya suna zo muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka wato AU ta dakatar da Nijar daga dukkan ayyukanta bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan da ya gabata. Ƙungiyar ta yi kira ga mambobinta da ƙasashen duniya da su ƙauracewa duk wani mataki da zai halasta gwamnatin sojin Nijar. Ta kuma yi kira ga sojojin da su saki hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Tun da farko ƙungiyar ECOWAS ta yi barazanar ɗaukar matakin soji wajen mayar da Bazoum kan karagar mulkin ƙasar. Sai dai sojojin sun ce ba za su mayar da mulki ga farar hula ba har sai nan da shekara 3. Matakin da ECOWAS ta yi watsi da shi. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a Afghanistan ya tattara bayanan ayyukan ramuwar gayya da Taliban ke yi kan jami'an tsaro a lokacin gwamnatin da ta gabata, bayan da Taliban ɗin ta hamɓarar da gwamnatin shekaru 2 da suka wuce. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya kira lamarin da cin amana.
This is a betrayal of the people's trust. Despite
Mai magana da yawun shugaban kenan yake cewa wannan cin amanar mutane ne saboda sun yi alkawarin ba za su karya dukkan wani ɓangare na yarjejeniyar da aka cimmawa ba. Wani rahoto ya ce duk da yarjejeniyar zaman lafiyar da aka yi da shugaban Taliban, akalla jami'an tsaro 218,000 ne aka kashe a hare-haren ɗaukar fansa. Rahoton ya kuma yi zargin ƙarin wasu jami'an tsaro 600,000 na fuskantar azabtarwa yayin da aka nemi wasu aka rasa. Hukumomin Taliban sun ce ba su da masaniya kan kashe-kashen ko kuma karya wata yarjejeniyar da aka cimma. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Rabi'atu Kabir Runka da ta karanto mana labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu fara da batun juyin mulkin jamhuriyar Nijar. Shugaban tawagar da ƙungiyar ECOWAS ta tura zuwa Nijar din domin ta
Na gode ma malluma manyan da suka taru a nan saboda waƙiyan da ya auku a ƙasar Nijar. Allah ya gwada cikin Alkur'ani, Allah ya ce mu ne mu yan uwan juna ne, abin da zai zo tsakanin yan uwa guda biyu a gyara. Muna gode ma Allah abin da ya auku a ƙasar Nijar ba abin da jini ba. Muna roƙo manyan da suke riƙe da wannan maganar nan su shiga ciki, abin da za a yi na gyara kada ya zama zub da jini tsakanin yan uwa domin mu samu zama lafiya.
Dr. Shehu Usman Nuhu Sharubutu kenan yake ƙarin bayani game da dalilin haɗa taron manema labaran wanda ya samu halartar shugabannin ƙungiyoyin ɗariƙar Tijjaniya, Shi'a, Ahlus Sunna wal Jama'a da Ahmadiyya. Amir ɗin Ahmadiyya Maulvi Muhammad bin Saleh shine ya karanta jawabi ga manema labarai a madadin shugabannin.
We, as leaders of the Muslim community of Ghana, we are deeply concerned about the precarious situation in the Republic of Niger.
Ce mu a matsayinmu na shugabannin al'ummar musulmi a Ghana, mun damu matuƙa game da halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar. Sun yi Allah wadai da juyin mulki baki ɗaya, tare da kira da a yi adalci kamar yadda Alƙur'ani ya ce wajen yanke hukuncin matakin da za a ɗauka, kuma ya yi la'akari da buƙatun mutanen Nijar tare da kiyaye tsaronsu. Shugabannin sun ƙara jaddada cewa kada a ɗauki matakin soji domin yaƙi a Nijar zai ƙara ta'azzara batun ta'addanci da ya addabi yankin. Ya ce maimakon haka a ci gaba da diflomasiya.
We urge the leaders of the sub-region and beyond that whatever decision that they take on the coup in Niger must favor dialogue.
Muna kira ga shugabannin yankin da wasu cewa duk wani hukunci da za su ɗauka kan juyin mulki a Nijar tilas ne a fifita tattaunawa. A gefen taron, limamin ƙungiyar Shi'a na Ghana Sheikh Abubakar Kamaluddin da Za'imin Tijjaniya Sheikh Abdulwadud Harun Sise sun yi Muryar Amurka ƙarin bayani.
Ni ne Abdulwadud Harun Muhammad Tijani, leader of Tijaniya Muslim in Ghana. Sakonmu nisba ga abin da ke faruwa a ƙasan nan na Niger. Kai ne muka haɗu, mu ba su haƙuri, mu ba Afirka haƙuri, maksadi dai ɗaya ne. Najeriya da Niger abu ɗaya ne, Najeriya Ghana abu ɗaya ne, Afirka mu duka mutane ɗaya ne. In wani abu ya taɓa ɗaya, ya taɓa mu duka, kan haka muke neman a daidaita akan tebur ba da makami ba.
Sai Sheikh Abubakar Kamaluddin a nasa ɓangaren ya ce.
Shi wannan coup da aka yi daga Niger, an yi wannan coup kuma mutane kasan sun na'amu da wannan coup. Ko da yake coup abu ne wanda yake mun fito fili mun nuna wannan abin bai dace ba. To amma abubuwan da ke kawo coup ya kamata mu ta lissafi kan shi kowane lokaci, yadda za a yi a gyara nan zuwa gabar kara yi. Bisa abin da ya kamata mu yanzu, yaki da ya kamata mu shine mu gyara wato tattalin arzikinmu, a bar zalunci, a bar cin hanci, mutane suka kamar lalle waɗanda ke tsayawa matsayinsu suna tsayawa matsayinsu ne saboda su ƙara lafiyansu da tattalin arzikinsu.
A ƙarshe shugabannin sun nuna cewa idan diflomasiyar siyasa ba ta yi nasara wajen shawo kan lamarin ba, a koma ga diflomasiyar addini. Suka ce idan aka bi diflomasiyar addini za a yi nasara. Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka.